Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku yi subscribing wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwa kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. MNJTF sun hallaka 'yan ta'adda 300 a arangama 30 da suka yi a tafkin Chadi. Rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force MNJTF a jiya Asabar ta ce ta hallaka mayaƙan Boko Haram ko kuma ISWAP su 300 a yankin arewa maso gabas na tafkin Chadi a Najeriya kenan. Kamaluddin Adegoke, babban jami'in na yaɗa labarai na wannan runduna ta MNJTF, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Maiduguri, ya ce an kashe 'yan ta'addan ne a arangama 30, wato daban-daban guda 30 da aka yi kenan. Adegoke, wanda yake da muƙamin Lieutenant Colonel, ya bayyana cewa kwamandan rundunar Abdul Khalifa ya bayyana haka a lokacin wani taro da ɗaukacin kwamandojin MNJTF suka haɗa. Khalifa ya ce an shirya taron ne domin yin nazari a ayyukan da aka riga aka gudanar a halin yanzu domin shirye-shiryen tunkarar al'amuran da zai faru gaba kenan. A cewarsa, sama da 'yan ta'adda 52,000 da suka haɗa da mayaƙa waɗanda aka maida su 'yan ta'adda ta ƙarfi da yaji da iyalansu sun miƙa wuya a yankunan da JTF ɗin take gudanar da aikinta. Ya kuma yi kira ga 'yan ta'addan da suke ciki a yanzu da su miƙa wuya kamar yadda 'yan uwansu suka yi, domin kafin mai ya ƙare musu ko kuma kafin a cin musu su miƙa wuya za a karɓi tubansu. Kuma dai me a ƙarshe dai Allah ya ba mu zaman lafiya. Kar ku manta a ƙarshe ku danna mana subscribe, domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode.